To, yau bidiyon mu ba tsayi zai yi ba, zan yi tambaya ne ga dukkanin masu saurare na ko kuma ga dukkanin 'yan Nijar akan ƙasar mu ta Nijar da kuma mulkin da ake mana a ƙasar Nijar. Akan shi ne zan yi tambaya. Kuma idan ka ji bidiyo na, so banda zagi, ina buƙatar ne ka bani amsar tambaya a comment section, ko kuma ko da baka iya rubutu ba, ka rubuta min yayi daidai, ko ka sa maka min namba 1, ko ka saka min alaman dai ka nuna cewa eh, yayi. Idan kuma bai yi ba, ka faɗa ra'ayinka ne wannan, kana da dama, ni ma ina da damar in faɗa. Tambayar da gare ni a nan ita ce, a ƙasar Nijar dai muna da uranium, sannan muna da zinare, sannan muna da ƙarfe, muna da kuma gawayi, sannan kuma muna fitar da gangan man fetur tacacciya. Kullum ana ka tace ganga 20,000, sannan ganga mara tacewa ana fitar da ganga 120,000 kowace rana a zuwa ƙasashen waje. A cikin ganga 120,000 ɗin nan, Nijar muna da kaso 70 a ciki. Hakan yana nuna cewa kenan idan an fita ganga 120,000, za mu samu ganga 37,000 wanda yake namu ne. So abin tambayar a nan shine, ina wannan kuɗin wannan ganga 37,000 da kuma 20,000 wanda yake shi namu ne? Ganga 27,000 da muke tacewa a ƙasar mu ta Nijar, ko ganga 10,000 ba a bar mana a ƙasar mu ta Nijar. Wasu suna fita ne su tafi Chadi, wasu su tafi Mali, wasu su tafi Burkina, duka can ake rarraba wannan man fetur ɗin. Mu a Nijar ɗin ma bai ma wadace mu ba. Kuma wannan ganganin da gwamnatin Nijar take saida, kuɗin su take amsa. Sannan kar ku manta, mahaƙar mu ta zinare mahaƙa ce wanda ta daɗe sosai a ƙarƙashin Faransa ma. Faransa tana kwasar yadda ta ga dama. Bayan da gwamnatin Nijar ta hau mulki, ta ƙwace wannan mahaƙar zinaren nan. Kuma a baya har an zargi cewa an fitar da kilo wajen 1,400 na zinare da ƙasar Nijar, duk da ma dai gwamnati ta musanta kuma bata kawo ta hujja da ta nuna cewa abin ƙarya ba ne. So kawai ta faɗa ne daga baki ta share magana. So a kuma bayan haka nan, wannan zinaren namu ba daina haƙar shi aka yi ba. So a ganin ku yanzu, da mu yi yarjejeniya da kamfanin uranium na Faransa, mu ce to yanzu in ka haƙo uranium ko uranium ɗin da kake da shi a ƙasa yanzu a ƙasar mu ta Nijar, dole ne ka ɗauki kaso 30, mu mu ɗauki 70, ka je ka saida naka, mu ma mu saida namu, ba kai za ka saida mana ba. Da mu yi yarjejeniya da shi akan cewa in ya haƙo uranium ɗin na raba daidai za mu yi tsakanin mu da shi, da kuma mu ƙyale shi mu ce mun hana shi fitar da uranium, shi ba zai amfani da shi ba, mu ba za mu amfani da shi ba, kullum muna da shari'a da kamfanin, kuma ba zai ba da wurin da wani kamfani zai zo ya kafa ba, mu yi shekara 10 muna fama da shi, sai daga baya ƙarshe ma mu zo mu yi sulhu da shi. Shin da mu yi ta jayayyan nan da shi da kuma mu yi sulhu da shi kamar yadda Tanja ya yi, a sake yarjejeniya tsakaninmu da kamfanin Faransa nan har ma da wasu kamfanona na ƙasashen waje, da a yi yarjejeniya da su da kuma a tsaya ana jaye-jaye na tsawon shekaru, wanne kuke ga yafi daidai? A yi jaye-jayen na tsawon shekarun ko kuma a'a, a yi yarjejeniya da su su rinka ba mu haƙƙin mu, duba da ganin cewa ba mu da kamfani namu na kanmu, kuma a halin yanzu ba mu da kuɗin da za mu gina wannan kamfanin? Sannan kuma abin tambayar na gaba shine, man mu da muke fitarwa wanda China take fita da shi ta ƙasashen waje ta bututun man fetur, duk da muna samun ƙalubale na matsalar tsaro daga wasu yankunan. So wannan man da muke fitarwa, a cikin kuɗin man mu mun amshi dala miliyan 400. Kuma mu mun san cewa a Nijar ba mu da ma'aikatan da za su cinye ko da dala miliyan 200 ne a shekara 2 ma, saboda dukkaninmu ma da dukkan yawan ma'aikatanmu gaba ɗayansu ba za su ci wannan kuɗin ba. Sannan kuma har yanzu ba mu ga an yi wani project da zai cinye rabin wannan kuɗin ko ya ci kwatan shi ba ma. So abin tambayar a nan shine, gwamnatin Nijar ta kirarin ta kawo drone, kuma mun ga drone ɗin da muke da su a baya yarjejeniya muka yi da Rasha. Wannan na baya kuma shi dama kuɗin shi ba a magana. Muna samun kuɗaɗen shiga ta wurare da yawa wanda a wata ɗaya kuɗin man fetur kaɗai ya isa mu sayi wannan duk kayayyakin da gwamnati ta nuna. Sannan bayan haka akwai kuɗaɗen da gwamnati take samu daga haraji na talakawa daga kan hanyoyi irin su duwan da kayayyakin da take amsan kuɗaɗe daga hannun talakawa a rana. Idan aka ka faɗa maka kuɗin da za ta haɗa, za ka yi mamaki. To amma abun mamakin shine, duk wannan shekarar da muka share guda biyu, kuma gashi kuɗaɗenmu da muke da akwai na banki na ba wanda suna nan a bankuna, dama namu ne, na ƙasar mu ne, kuma da kuɗaɗen 'yan kasuwa, duka bankuna sun sake mana wannan kuɗaɗen, ba su riƙe mana komai ba. A lokacin da aka riƙe mana kuɗi, gwamnatin Nijar ta ce an riƙe kuɗin wannan ne saboda an saka mana takunkumi. Amma kuma daga baya da aka cire mana takunkumi, an dawo mana da kuɗaɗen mu, an sake wa kowa kuɗinsa. Kuma gwamnatin Nijar tana da dama ta cire kuɗinta, kuma ta ma cire su daga bankunan da take da su, tana so ta yi amfani da su, tana so za ta ɗauka. To me yasa kuma gwamnatin Nijar yanzu ta fito take cewa hallau Nijar babu kuɗi? Shin ko da gwamnatin 'yan siyasa ta baya bata fito ta ce babu kuɗi ba? Sannan abu na gaba, me yasa aka ce an sace kuɗi a Nijar, wanda suka saci kuɗin Sun saci biliyoyi har sun kai sun tsiya ta ƙasar mu ta Nijar, har sun ciyo bashi ma wanda sai mu Nijar za mu biya shi, kuma sun ci bashin, amma kuma gwamnatin Nijar ta ce za ta yafe musu a zo a gina ƙasa da su. Wannan biliyoyin kuɗin da suka sata, yanzu har aka zo ake cewa talaka su haɗa kuɗin da za a siyo kayan tsaro a ƙasa. Mutum ɗaya ko biyu sun sace su, sun je sun tara akawun ɗinsu saboda ɗiyansu da jikaninsu kar su yi talauci. Amma kuma mu an zo an ce an yafe musu wannan kuɗaɗen su zo a gina ƙasa tare da su. Kuma kowa ya san manyan ɓarayin da suka yi sata ba wanda suka gudu ba ne suka bar ƙasar Nijar, a'a, suna nan a ƙasar Nijar kuma an san su, kowa ya san su, amma mun ƙi magana a kansu. Shin tambayar da nake yi, wai wannan abubuwan da suke faruwa, mu 'yan Nijar ɗin talakawa laifinmu ne ko kuma laifin gwamnati ne? Sannan kuma kuna ganin cewa ya yi daidai a ce an yafewa wani mutumin da ya saci biliyoyin kuɗaɗe na ƙasa, a ce an yafe mishi a zo a gina ƙasa da shi, ko kuma a kamo shi, mutum ne ya saci biliyoyin kuɗaɗe na ƙasar Nijar, amma a kamo shi a ce an yafe mishi? Wannan tambayoyin su ne nake da akwai da tambayoyi akan cewa kamfanonin da suke ƙasar mu wanda suke haƙar ma'adanai irin su uranium, a yafi a ce a zo a yi sasanta da su, su rinka ba mu kasansu suna ɗaukan nasu, muna sai da kayanmu da kanmu, ba su za su saida ba, saɓanin da yadda suke mana lokacin siyasa, kamar irin dai ya ce Baba Tandja. So da a yi haka nan da kuma mu zo muna shari'a da su na tsawon shekaru ba mu samu mun haƙi uranium ɗin ba, su ba su ci riba shi ba, mu ba mu ci riba shi ba. So wanne kuke ganin zai fi? Sannan kuma kar ku manta, a yanzu a halin da muke ciki muna da ma'aikatan asibiti da ma'aikatan masu koyar da karatun boko, mushanni kenan, da kuma wasu sauran ma'aikata na gwamnati wanda ƙanana ƙanana ne dai, suna bin gwamnati bashin kusan wata uku uku uku, wasu huɗu gare su ma, wasu biyar ma gare su, gwamnati bata biya su kuɗin su ba kuma suna bin ta bashi. Sai ka yi wata 3 wataƙil ka samu albashin wata ɗaya. Kullum ma'aikatan mu har a yanzu suna nan suna kokawa game da matsalar albashi, kuma gashi muna da hanyoyin da za mu samu kuɗin, amma kuma mun rufe hanyoyin kuma mun ce babu kuɗi. Sannan muna buƙatar ma cewa a haɗa wasu kuɗaɗe nan gaba domin a bawa gwamnati ta yi wasu ayyukan gina ƙasa da su. Saɓanin ƙasashen AES da muke tare da su, muke tafiya tare, ba irin haka suke ba. Sai mun yi magana, wasu 'yan Nijar ɗin da wasu mutanen da ba su san menene ake cewa ci gaba ba, sai ka ji suna cewa ai Burkina da Mali da mu ba ɗaya ba ne, muna da bambanci da su. To menene bambancin namu da su? Su sun fi mu san ƙasa ne, ko kuma ƙasar su ce suke, mu ba mu da matsala, su ne suke da, oh, su ba su da matsala, mu ne muke da matsala. Ko matsalar tsaro mun linka Burkina, ta linka mu a 10, ko matsalar tsaro Mali ta mu linka mu a uku. So kun ga kenan dai akwai wani abu da za mu gyara 'yan Nijar. Ba kawai bore za mu yi wa gwamnati ba, a kira za mu yi da gwamnati ta gyara mana, ko kuma mu duba irin ayyukan da take mana, shin daidai ne ko kuma akwai gyara a ciki. Ba mu ce mun kai gwamnati iyawa ba, ba mu ce mun fita sanin ƙasa ba, amma mun ma muna da tamu gudunmuwa da za mu iya badawa a matsayin mu na 'yan ƙasa. Yau ina jiran amsar ku a comment section, kuma dan Allah banda zagi, duk wanda yake da ra'ayin shi ya faɗa. Kuma ni tambaya nai, in ka ga tambayar ta yi maka ka bani ansa, in ba ta yi maka ba so ka yi haƙuri ka je gaba. Sannan kuma tambaya ce nake ga mutanen da suke saurare na a wannan channel ɗin da muke tare da ku na Fitila TV Hausa. Mun gode sosai, Allah ya ƙara zumunta. Kuma sai na ji ansar tambayoyinku, sai na ga abubuwan da za ku rubuta a comment section. Ina nan ina jiran ku. Na gode sosai, naku na yau da kullum.